Wasu kalamai sun gudana guda uku masu hatsari da suka ɓata ma al'umman musulmi rai daga mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Kashim Shettima. Wayannan kalamai guda uku, sai aka samu wani babban su wanda kamar shine makullin kalaman, shine wanda ya yi a lokacin da aka yi zaɓen shugaban 'yan majalisa, wanda wannan zancen ya sake jika damuwar zantutukan suka gabata guda biyu, ya yamutsa abin gaba ɗaya, wanda na tabbatar da cewa wannan Juma'a idan ba su ji, wa'inda ba su ji afuwar da ya nema ba ga al'umma musulmi, za su yi huɗuba a kansa don ainihin nuna ɓacin ransu da kuma kalmomin da suka dace da shi da bai nemi afuwa ba. Waɗannan kalamai da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, Kashi Shettima, su ne: lokacin da ya hito takara don lallashin zukatan Kiristocin Najeriya, sai ya ce shi bai hito don ya kare musulmi ba, ya hito kawai shi ɗan siyasa ne da yawa ƙasarsa aiki, mai kare musulmi shi ne sarkin musulmi. Magana ba ta yi mana daɗi ba tun wannan lokaci, amma mun ba shi uzuri saboda mun san kalaman 'yan siyasa suna da zahiri, suna da baɗini. Inda ɗan siyasa ne, kalamansu akwai zahiri, akwai baɗini. Sai muka fassara da baɗinin, muka rabu da zahirin kalmar. Kalami na biyu wanda ya sake dugun zuwa al'ummar musulmi shine lokacin da ya zo naɗa shugabanni za su yi aiki a ofishinsa a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, sai ya naɗa Kiristoci, kuma ya hito ce ga su ya ma naɗa ni Kiristoci, su ne mutanensa. Wannan abun kamar yana alfahari da shi fa mutumin Kirista ne. Wannan abun ya sake jika laifin farko, amma dai ta ciki na ciki ga al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Kuma mu da muka zo muka hau mimbarora muka ce a zaɓe su, muka ce Muslim Muslim ticket, aka zagi uwayenmu. Yara ƙanana a nan masallacin sun zagi, akwai wanda ya zage ni a nan masallacin. Yanzu da zan ce a kamo mana shi, za a je har gidansu a kamo shi. Ƙaramin yaro a nan sun zazzage mu. Ni tun da mahaifiyata ta haife ni ba a taɓa zagi na uwa ka uba ka ba da tsinuwa irin Muslim Muslim ticket. To mu da muka yi wannan aiki, muka ɗauki wannan walakancin saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da muke karewa, ba don shi ba, ba don shi ba, shi ma wancan ɗin. Sai muka ce babu damuwa, zagin in dai abin har ya tsaya ga zagi, ya alhamdulillah, kuma alhamdulillah ya tsaya ga zagin kawai. Daga baya Allah ya ba mu nasara. To wannan kalamai, kalami na biyu, sai aka sake dawo mu da shi, manyan mutane wa'inda dama mun fafata da su suka tunga turo man wa'innan maganganun. To wannan kalami na uku ko da ya zo ya ce da za a zaɓi ainihin mataimakin abin shugaban Senate, sai ya ce Kirista lalatacce na kudu ya fi ingantaccen musulmi na arewa game da shugabancin majalisar ƙasa. To wannan fa sai ta jiƙa guda biyu na farko, tururin wuta ya fara tashi, wanda wannan kam Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu, mun danne, mun kasa kunne mu ji mu shugabanni za su yi ko mi zai faɗa nan gaba, don mun san ita wannan ita ake kira kalimatun qadiyatun ala siyasatihi. Mun san cewa wannan kalma ta ƙarshe, idan an haɗa ta da waɗancan kalmomi guda uku, To ita ce za ta ruguza harkar siyasarsa gaba ɗaya. Sai muka ce, to idan dai yana da hankali kuma yana da waɗanda za su ba shi shawara, to mun san in Allah ya yarda za mu ji wani kalmar za ta faranta mana ciki. Allah tabaraka ta'ala ya sa yau ɗin nan BBC na sahe an rubuta a rubuce, ya faɗa da bakinsa cewa yana neman gafara da afuwa ga al'ummar musulmin Najeriya akan wa'innan kalamai da ya yi, kuma shi mutum ne, don haka yana neman Allah ya yafe mashi kuma al'ummar musulmi su yafe mashi. To ai magana ta ƙare. Jama'a, ko yafe kuma ko yafe ba, shi kenan, magana ta ƙare. Muna roƙon Allah ya yafe muna mu tukuna, sannan Allah ya yafe mashi. A ita yafewa da idan mutum ya yi kuskure, da shugabanninmu suna yin haka, da suna yin haka, su yi kuskure a an da su kuskurensu, su fito kuma su nemi gafara al'umma, to da al'amurra sun ci gaba. Da duk kuskure suka yi aka zo aka gaya musu kuskure ne suka gyara, da yanzu ƙasar bata zauna a haka ba a ƙasa. Ita wannan yafiya ne da ya nema cewa a yahe mashi tana da asali a musulunci kuma ta asali a musulunci? Ita yafiya siffa ce daga cikin siffofin Allah gaba ɗaya. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani a Suratul Ma'ida aya ta 15 da Suratul Shura aya ta 25 da kuma Suratul Shura aya ta 30. Allah tabaraka ta'ala ya ce a cikin Suratul Ma'ida: ya ku mutanen littafi, manzonmu ya zo maku yana bayyana maku da yawa abin da kuka kasance kuna ɓoyewa na littafi. Allah yana yin yafiya ga mafi yawan laifinku. Kaga Allah mai ne mai yafiya ne. Akwai daga cikin addu'a Annabi Muhammadu wadda ya fi yawaitawa a cikin Lailatul Qadr: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, Allah kai mun afuwa. To Allah kai muna afuwa mu da shi baki ɗaya. Shi ne shugaba na farko wanda ya yi wani abun kuskure ya fito ya ce a yahe mashi, sai kuma Nasiru El-Rufa'i, tsohon gwamnan Kaduna. A cikin Suratul Shura Allah ya ce shi ne yake karɓar tuba daga bayansa ya kuma yafe zunubai. Allah ka yafe muna. A cikin Suratul Shura Allah ya ce duk abin da ya same ku na musiba daga abin da kuka yi ne da hannayenku. Allah ma yana yafe mafi yawansu. Siffa ta yafiya, al'ummar musulmi, a cikin manya-manyan halaye ne na manzon Allah. Allah tabaraka ta'ala ce ma Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, khudhul afwa, ka riƙi yafiya, ka yi umarni da aikin alheri, ka kawar da kai ga jahilai. Sifar yafiya sifa ce ta mummunai na gari, salihan bayi. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 133 zuwa ta 136. Allah ce ku yi gaugawa zuwa neman gafara Allah daga Ubangijinku da aljanna, har inda Allah tabaraka ta'ala ya ce aljanna an tanade ta ga masu tsoron Allah. Sai Allah ce su ne wanda suke ciyar da dukiyoyinsu lokacin tsanani da lokacin sauƙi, da kuma masu haɗe fushi, da kuma ainihin masu yafe ma mutane. A cikin Suratul Nur, Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da aka wa Aisha ƙazafi, akwai wani wanda ya shiga wannan tawagar sharrin, kuma Abubakar shi yake ɗaukan nauyinsa rayuwarsa gaba ɗaya. Abubakar ya yi fushi ya ce ban sake ci da shi, ban sake bashi komi, ya je ya mutu in zai mutu. Wannan magana dai ni na yi ta, ina sharhin magana Abubakar ne. Ba zan sake bashi ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya, sai Allah ya ce a'a, ma'abuta falala, masu daraja, mutanen kirki, Ba mutanen banza ba, ba za su gajiya ba, za su taƙaitawa ba waɗanda Allah ya ba abin hannunsu, su ba 'yan uwansu na kusa da miskinai da muhajirai. Kai, ku yafe, ku kau da kai, ku ba kusan Allah ya gafata muku, in ji Allah tabaraka ta'ala. Allah mai gafara ne, mai jin kai. Abubakar ya ce na yahe mashi, kuma na kau da kai, kuma zan ci gaba da abin da nake yi mashi tun can da, kuma zan ƙara. To don haka yafiya tana daga cikin ainihin ɗabi'a ta al'ummar musulmi na gari, masoya Annabi Muhammadu, masoya Allah da manzo. A cikin Sahihu Muslim, Allah tabaraka ta'ala yake cewa, hadisi Abu Hurairah, sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba. Babu abin da zai ƙara ma bawa idan yana yafiya sai ɗaukaka. Bari in karanta da Larabci. Wa ma zada Allahu abadan bi afwin, Allah bai taɓa ƙara ma bawa wani abu ba ta hanyar rangwame da afuwa da yafe da zai yi ga wanda ya ci a yafe mashi, illa izzan, sai ainihin daraja. Wa ma tawada'a ahadun lillahi, ba wanda zai kankan da kai ga Allah, ya fahimci kuskurensa, ya fahimci saɓon Allah, ya kankan da kai, ya nemi afuwa, ya nemi yafiya, illa rafa'ahu Allah, sai face sai Allah ya ɗaga darajar shi. Wannan nasosa sun nuna muna wajabcin mu yafe ma Kashin Shattima kuskuren da ya yi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ya fito ya ce yana neman yafiya. To mu dai, ni dai a nawa na yafe mashi, kuma ina roƙonku gaba ɗaya ku yafe mashi, kuma mu roƙi Allah gaba ɗaya ya yafe muna. Jama'a, kun ji wannan nasosa? To yaya, kun yafe mashi? Ubangiji Allah ya yafe muna baki ɗaya. Ina dai da a ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, maganganun da suka ɓata mashi constituency ya zo ya gyaggyara su tun kafin irin wannan shekaru ba su kawo ba, ya yi irin abin da Shattima ya yi, wallahi tallahi da lamarin Atiku bai zama haka ba. Bari tambaye ku, Atiku maganganun da ya yi ba su kai zafi na Shattima ba, ko sun kai? Wahalar da musulmi suka yi, musamman malamai, a kan Shattima, ba su yi wahala haka ba a kan Atiku, musu yi ba. In ba ɗan wannan lokacin da aka yi wannan zaɓe na 2023 ɗin nan ba, na ɗaya ne malamai suka yi to suka yi ta goyon bayan shi. Amma wannan abin da ya riƙe, a madadin ya zo ya ce, "Jama'an musulmi, ku yafe mani, na tuba ma Allah, kuma Allah ya yafe mani," kamar da Shatima ya yi, sai bai samu haka ba. Ƙila ba a zo kusa da shi ba, ko kuma an zo kusa da shi bai yadda ba, ba a gamsar da shi ba. To ko yanzu ina kira ga Atiku, don Allah ya samu lokaci ya fito ya nemi afuwar constituency nashi. Wallahi tallahi, ɗan takarar shugaban ƙasa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, in dai musulmi ne, ina son in gaya maka, baka da wani constituency da ya wuce al'ummar musulmi. To ka gyara constituency naka, wallahi ba za ka taɓa ci ba muddin ka ce musulmai ba komai suke ba. Wallahi ƙarya ne, baka ci. Babu abin da ya kamata shine mu san cewa ɗin kana da mutunta mu, kuma ka yarda musuluncinka, kuma mu ce ka walakantar da addinin kowa ba. Mu a gare mu, hatta addinin maguzawa, Allah ya hana mu zage shi. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adawan bighairi ilmin. Ba sani ba ko na karanta ayar daidai. Allah tabaraka ta'ala ya ce kada ku zage da suke bauta ma wani Allah. In kuka zage waɗannan abubuwan suke bautawa kuma bayan Allah, su ko za su zo su zage Allah, saboda adawar da babu ilimi. Ashe mu ba wai mu zage addinin Kirista ba, Ko mu zagi Kirista, ko mu zagi wani maguje, kai mu ko shedan ma Allah bai ba mu dama mu dinga zagi ba. Allah ya hana da nassin Qur'ani. Amma wallahi tallahi, muddin kana musulmi ka nuna mu musulmi ba komai muke a gare ka ba, billahi la ilaha illa mu ko za mu nuna maka lalle ko mu ne wani abu a gare ka, mu ne constituency din naka. Shi yasa al'ummar musulmi ana buƙatar waɗannan shugabanni ya zama suna da wasu mutane da suke kusa da su, suke iya musu faɗa, su zauna kusa da su a matsayin iyaye, ba a matsayin 'yan baranda ba, ko matsayin 'yan maula ko 'yan raraka. Idan ya ce e, a ce e. Yan abu baki ne, ce baki ne, a ce e baki ne. In yadda ya ce fari ne, a ce e ranka ɗe fari ne har ya gasa. To irin waɗannan ba su ba da abokan tahiya masu tsare shugaba su mashi faɗa a cikin ɗaki. Wannan su ne masoyan shugaba, kuma su ne Atiku ya rasa. Don haka mu masoyan Atiku ne, mu masoyan duk wani al'umma musulmi ne gaba ɗaya, kuma ba mu rena kowa ba, ba mu rena duk wani mutum da yake Najeriya ba. Ba buƙatar renawa. Allah ya yi mu lokaci guda, kuma a zamani guda, a ƙarni guda, kuma a ƙasa guda. Kowa ya tsaya akan matsayinsa, la darara wala dirara. Allah ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Allah ya yafe muna. Allah ka shirya shugabanninmu. Muna ƙara isa wato miƙa saƙon godiya ga shi Kashin Shattima da ya zo ya faranta mana ciki da neman afuwa Allah da kuma afuwa al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah ya mashi afuwa, kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi muna mu afuwa baki ɗaya, domin wa duk masu laifin ne gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, alƙawalin da manzon Allah ya yi wa wanda ya ƙanƙan da kansa to na ɗaukaka, to Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya daraja shi, kuma ya ɗora shi akan abin zai amfani mu duniyar lahira. Innahu li zalika alqadiru alai. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.